Hannun mutanen Gulu na wannan lokaci don gina gida, shi da sauran 'yan uwansa da suka taho da wancan daga garin Gattar Sako. Ya zo Gulu ne kamar yadda aka ambata a sama, tare da 'yan uwansa kamar su marigayi Malam Isiyaku, baban su Baba Inusa, ɗan yaya, mahaifi ga Zulkifulu, Dauda Garari, Alasan Sarkin Yaƙi da sauran 'yan uwansa. Sai Baba Harira Ɗiriri, uwa ga Baba Sabi'u, uba ga marigayi Alasan Ojanti da ɗan uwansa Alhaji Awwalu da Isa da sauran 'yan uwansu. Ita Baba Harira 'yar uwa ce ga shi Malam Dogo, an aure ta ne daga Gatta zuwa Iriri Gulu. Sannan akwai wata 'yar uwar tasa wata suna Baba 'Yar Inna. Babar Inna ita ma wacce take a garin Gidan Dinga, garin Jili kenan. Ita ma Allah mata rasuwa da sauran 'ya'yan mijinta da sauransu, amma akwai 'ya'yanta da jikokin nan jingim a garin Jili, Gidan Dinga. Ɗaya cikin daga cikin 'ya'yan nata akwai Alhaji Abdulkadir, akwai Dalha da sauran 'yan uwa da jikokin sauran suna nan gaba ɗaya. Bayan waɗannan 'yan uwa da suka taho tare da Malam Dogo daga garin Gatta, akwai Adamu Ɗan Fure.
Ko a kawo gilashi.
Haba, Allah sauƙi da sauran. Bayan wannan 'yan uwa da suka taho da tare da Malam Dogo daga garin Gatta, akwai Adamu Ɗan Fure, mahaifi ga Malam Abdulhamid Ahmed, wanda shi mai yi wa Malam Dogo hidima ne, shi ma sun taho tare da shi. Cikin girmamawa da mutuntawa irin na mutanen da, ya riƙe shi hannu da hannu, ya riƙe shi tamkar ɗansa, ya yi masa aure tare da samar masa fili wanda ya gina gida ya zauna da shi da iyalansa. Bayan Malam Dogo ya samu tabbataccen gurin zama, sai ya yi tunanin samun abokiyar zama, ma'ana ya nemi aure don samun kyakkyawa da halattacciyar zuri'a a bar alfahari duniya da lahira. Ya nemi auren Zainab Awu, wacce ake laƙari da Tune, ya ce ga Malam Labaran da ke unguwar Ƙofar Yamma da ke cikin garin Gulu. Ita wannan Zainab Abu mai laƙabi da Tune ya ce ga Labaran. Ita asalin iyayenta da kakanninta mutanen Gobir ne da ke jihar Sokoto, arewacin Najeriya. Sakamakon yaƙe-yaƙe da aka san mutanen Gobirawa da jaruntaka wajen jihadi tun lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo. Kakanni ita ta kuma da aka bayani a sama sun baro jihar Sokoto ne akan hanyar su zuwa birnin Kano, inda suka rinka yada zango a gurare daban-daban. Inda duk suka yada zango yana zama gari, ko kuma idan sun samu gari sai su yada zango a wani ɓangare su kafa unguwa ta Gobirawa. A kusa-kusan nan ba daɗewa ba sun yada zango a ƙauyen Kazori wanda yake ƙaramar hukumar Kabo. Sannan sun yada zango a nan cikin garin Gulu, Ƙofar Yamma, gidansu na nan a unguwar 'Yan Nebu wanda ake kira unguwar 'Yan Nebu, nan gidan su Mulguma. Idan ba a san unguwar 'Yan Nebu, nan ne gidan su Mulguma. Kun fahimta ko? Wasu daga cikin su sun wuce zuwa Goburawa bakin kogi, duk da a ƙarƙashin dagacin Gulu. Bayan nan wasu daga cikin sun tsallaka Kogi sun kafa unguwa da ake kira Goburawar Hayi a ƙarƙashin dagacin Gora cikin ƙaramar hukumar Madobi, jihar Kano. Sai a yi haƙuri, tarihin yana da yawa.
Ba takaitacce ba ne. Ita dai ne wacce mata ce ga Malam Dogo, gurguwa ce, kusan da rarrafe take tafiya. Tana da 'yan uwa da suka hada da Baba Bala, baban Sulawan Ɗantuwo, da Baba Sale. Shi Baba Sale shi ne ɗan uwa ga Baba Mata. Baba Mata wacce ta auri Alhaji Ayuba na mata gidan Auzunawa Ƙofar Gabas Gulu. Ita kuma ta haifi Saude da Tsohuwa, ta yi aure a cikin cunkoso ƙaramar hukumar Maudidi. Har ila yau ita tunan da muke amfani muke bayanin ta a sama, tana da 'yar uwa wacce suke uwa ɗaya da ita, wato Gamandi. Ita Gamandi an haife ta ne a Wangara Bulu bayan Lauratu uwar ne matar Malam Labaran sun rabu, ta yi aure a Wangara. Sai zuri'ar Malam Sha'ibu Malam Dogo. Malam Dogo ya auri matarsa mai suna Tile, kamar yadda aka bayani a sama, kuma sun hayayyafa a inda suka haifi 'ya'ya guda uku. 'Ya'yan nan guda uku, maza biyu, mace ɗaya. 'Yar Malam Dogo ta farko ita ce Hajiya Zainabu, wacce aka fi sani ya 'yar Baba. Ta ɓangaren yara, a lokacin ta an fi saninta da Baba ta Binne, saboda ta zauna zaman aure a unguwar Ɗandago da ke cikin birnin Kano. Ita uwa ce ga marigayi Malam Umaru, Malam Yusuf na Ɗorawa da Rabin ta Ɗandago, mahaifiya ga Alhajin Hajiya Binta da Alhaji Ɗandago da sauran 'yan uwansu. Na biyu shine Malam a haɗa na biyu ga Malam Dogo shine Yahaya, wanda aka fi sani da Alhaji Bala Mai Katifa. Yara kuma a lokacinsa sun fi kiransa da Baban Ɗinki, domin yana ɗinkin keke wajen ɗinka yadin katifar rimi, wacce tana ɗaya daga cikin sana'o'insa. Shi ne mahaifi ga Hajiya Marigayiya ‘Yar Musa, wacce ake kira Mai Alal, Allah kanta. Sai Salihu, sai Shehu baban su Yahuba Goje da sauran 'yan uwansu maza da mata. Sai Dije ta Inna, uwa ga Alkasin Alhaji Adamu da 'yan uwansa. Sai Fatima Azumi, uwa ga su Aminu Tariya da sauran 'yan uwansa. Sai Alhaji Rayyanu, sai Hauwa ta gidan Ladan. A yi haƙuri. Ya kusa gaba. Sai Isa Jana, Ado baban Tajira, Husaini, Hamisu, Muhammad Jamilu da sauran 'ya'ya maza da mata. Ɗana uku shi ake kira ɗana ga shi Malam Dogo shi ne marigayi Malam Musa na Alhaji Bala mai sana'ar goro daga ƙasar Kurmi zuwa arewacin Najeriya. An fi saninsa a nan gida da Malam Kallamu. Shi kuma shi ne uba ga Sha'ibu wanda ake wa laƙabi da Malam Madandu, domin ya ci sunan kakansa ne Malam Dogo. Sai Hindatu, sai Alhaji Ali Malam Naro, Allah ji kansa, sai Barira, sai marigayiya Zuwaira matar Namadukure. Wannan su ne ‘ya'ya ga Malam Dogo, kamar da na bayani a baya, so uku. Su kuma waɗannan ‘ya'ya da na bayani a baya sun hayayyafa ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da yawan su ya mutane kimanin 1,500. Sana'ar Malam Dogo, sana'ar Shayar Malam Dogo. Marigayin Shayar Malam Dogo shahararren manomi ne kuma ɗan kasuwa, wanda dukkanin zuri'arsa da na 'yan uwansa da suka zo daga Gatta sun ginu akan noma, kiwo da kasuwanci. Hakan ya bayu a zuriyarsa sun yi gado da shi, domin ɗaukacinsu duka ba su da wata sana'a banda ta wuce noma, kiwo da kasuwanci. Ta ɓangaren noma, Malam Dogo ya mallaki gonaki masu yawa da ake sa 'yan ƙodago su yi aiki a biya su, wasu da kuɗi, wasu kuma su yi aiki a ba su abinci. Idan kaka ta yi, rumbunan dawa da na gero da gyaɗa da sauran ire-irensu Babu adadi a gidan Malam Dogo. Ta ɓangaren kiwo kuwa, shi ma ma'abocin kiwon shanu ne, tumaki da sauran dabbobin ƙasar Hausa. Wasu suna wajen Fulani a ruga, wasu kuma suna gurin marori na kula da su. Yana kiwon wata dabba mai samar da turare, turaren juda mai ƙanshi da daraja a wancan lokaci, mai suna muzurin juda ko muzurin tantan ko muzurin tatsa. Ana samun wannan turare daga wannan dabba. Ya haƙuri, ya haƙuri. Sarakai da manyan 'yan kasuwa ko kuma manyan 'yan attajirai sukan to daga garuruwa daban-daban don sayan wannan turare, wanda ya zama wata hanya ta samun arziki mai yawa. Wannan turare, ƙarin bayani shine ana maganin jambaɗe da maruru da sauran ire-irensu. An fahimta ko? Ana bayanin a nan, bayani ya gabata kuma an samu bayani cewa su ne kaɗai sukan a yammacin Kano waɗanda ke da wannan irin dabba mai albarka. Daga shi Malam Dogo sai Kyafi, mahaifi ga 'yan biyan Kyafi, babban mahaifi ga 'yan biyan Kyafi, ɗan uwa ga Alhaji Usman Bankaura. Wannan kasuwanci kuma yana da dukiya da yake sa ta hannun yaransa da abokan cinikinsa don sarrafawa, shi kuma yana zaune a gida. Wannan ta sa ya asasa ɗansa Musa Kallamu akan harkar kasuwanci zuwa ƙasar Kurmi, yammacin kudu ta Najeriya. Bayan haka kuma yana ba da rancen kuɗi ga mutanen abokan mu'amala da dama da sauran don juyawa a cikin harkokin kasuwanci na saye da sayarwa, wanda duk wannan mu'amalar ‘ya'yansa sun gaje shi ta wannan fanni, inda bayan rasuwarsa sun ci gaba da gudanar da al'amura kamar yadda yake gabatarwa, har da ba da rancen kuɗi domin gudanar da harkokin kasuwanci ga al'umma. Wannan shi ne kaɗan ko kuma takaitaccen tarihin zuri'ar Malam Dogo da 'yan uwansa mutanen Gatta suka dawo cikin wannan gari mai albarka a Gulu, a Rimin Gado, jihar Kano. Wannan zuri'a ta 'ya'ya, jikoki da tattaɓa kunne su ne suka zo a wannan taro mai albarka, su ne muka hallara a wannan taro domin muhimmancinsa, domin sada zumunci, raya wannan gida mai albarka. Kuma in Allah ya yarda, wannan taro zai ci gaba da wanzuwa aƙalla sau ɗaya a shekara don ci gaba da ɗorewa. Kafin tashin wannan taro, muna za mu nemi shawarwarin waɗanda suka halarci wannan taro su kai mana da wata rana da wata wanda za mu dinga aiwatar da wannan taro, amma ba kamar wannan lokaci da muke yi a halin yanzu. Godiya a domin wannan shi ne mafari, shi muka fara yi. Godiya ta musamman ga waɗanda suka jajirce suka tunanin asasa wannan taro. Ana yi wa dukkanin wanda suka taimaka da jikinsu, basirarsu da aljihunsu har aka kai ga nasarar gabatar da wannan taro mai albarka. Ana yi wa dukkanin mahalarta wannan taro fatan alkhairi da fatan a yi taro lafiya, a tashi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa da kowa gidansu lafiya. Kafin rufe taro da addu'a, muna kira ko kuma muna miƙa ta'aziyar mu da addu'a ga iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da duk wanda aka rasa a wannan zuri'a. Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bahaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabi rahma, Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da farko ina nuna farin ciki na da kuma godiya ta ga dukkan mahalartan wannan taro masu albarka, kama da tun daga iyayenmu da kakanninmu da ƙannenmu da yayyenmu da abokanmu da sauransu. Ina wa kowa maraba da kuma barka da zuwa. Ina fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka bamu ladan zumunci. Wanda irin wannan munasaba, irin wannan taro, taro ne mai albarka wanda Allah da kansa shi ya yi umarni da a sadar da zumunci, kamar da Allah yake cewa a cikin Alkur'ani: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa." Sai ya ce: "Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham." Ku ji tsoron Allah wanda ma'ana yake wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙo da shi. Mutum yakan iya kasancewa ya ce, "Ina haɗa ka da Allah kai mun kaza, don Allah kai mun kaza." Wal arham, da kuma zumunci, ma'ana a kiyaye zumunci, ka a yanke shi. Sannan akwai abubuwa guda biyar a taƙaice da zan bayar da suke nuna mahimmancin zumunci da kuma falalarsa a musulunci. Na farko, shi zumuncin nan, kamar da na faɗa, umarnin Allah ne da kuma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin falalar zumunci, yana ƙara shekaru da albarka a cikin arziki dalilin zumunci, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Duk wanda yake so ya samu farin ciki cewa a yalwata a cikin arzikinsa, arzikinsa ya ci gaba da haɓaka, Allah ya sa albarka, Allah ya yalwata arzikinsa, sannan kuma a ci gaba da jinkirta abin da yake tsatsansa, shine abin da yake tsatsan, abin da yake na mutanensa ko kuma abin da yake tsatsan danginsa, to ya sadar da zumuncinsa, to sai Allah ya sanya albarka a cikin shekarunsa. Da kuma za a ƙara shekaru ga mai sadar da zumunci. Wasu suka ce shekarun za a ƙara ko 55, da Allah zai iya wannan, yamhu Allah ma ya sha'u wa yasbut. Ko kuma a'a, ba shekarun za a ƙara ba, za a ƙara albarkar shekarun ne. Maimakon shekara 50 sai a sa albarkar shekara 100, kamar yayi shekara 100, saboda albarkar da ya sa a cikin wannan shekarun dalilin sadar da zumunci. Yakan sa a ƙara wa mutum shekarunsa, yawan shekaru, da kuma arzikin mutum yakan ƙaru dalilin sadar da zumunci. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu daga cikin falalar sadar da zumunci, yana sa a samu soyayya Allah da yadda Allah. Mai sadar da zumunci yakan iya samun yarda Allah da kuma soyayya Allah, domin yana daga cikin dalilai da ake samun rahama Allah da gafara. Domin an ce a cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi zumuncin nan da kuke gani wani yanki ne daga cikin sunan Allah Ar-Rahman. Allah Ar-Rahman, sai aka yanko aka ce Ar-Rahim. Kaga yana daga cikin sunan Allah aka yanko shi wannan zumunci. Kuma sai aka ce dukkan wanda ya sadar da zumunci, to Allah zai sadar da shi da rahamarsa. Wanda ya yanke zumunci, Allah zai yanke shi daga samun rahamarsa. Wannan ya ishe ka falala da shi zumunci, cewa sunan Allah ne, a cikin sunan Allah aka yanko shi. Sannan kuma dalilin sadar da zumuncin, Allah yakan sadar da rahamarka da kai wanda kake sadar da zumunci. Idan ka yanke zumunci kuma, Allah yakan yanke rahamarsa da gare ka. Abu na uku a taƙaice shine sadar da zumunci dalili ne na shiga aljanna, saboda hadisi da ya zo, hadisin Abdullahi dan Salam radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: "Ya ayyuhan nasu afshu salam." Ya ku mutane, Ma'ana ku yaɗa sallama a tsakaninku, duk inda aka je a yaɗa sallama, domin sallama aminci ce. Da wani ya zo sai ya zo danka, in ya ce maka assalamu alaikum, za ka samu nutsuwa cewa bai zo da sharri ba. Dalilin ne wannan sallama din. Ya sa manzo Allah ya ce ku yaɗa sallama a tsakaninku, wa adi'imu da'ama, ku ciyar da abinci, musamman ga wanda suke buƙata. In kana da hali, dan uwanka ne, sai ya zama to lada guda biyu kenan, ga ladan zumunci, ga ladan sadaka. Kana da hali a cikin danginku, a cikin abin da yake a zumuncinku, Allah ya hore maka, to daga cikin sadar da zumunci shine akwai sadar da zumuncin aljihu, ko ba wai na kafa da kafa ba, akwai na kafa da kafa wanda za ka taka ka je, da kuma an samu ci gaba yanzu akan iya samun waya ma a kira, shi ma sadar da zumunci ne. Sannan daga cikin sadar da zumunci shine Allah ya hore maka abin duniya, to sadar da zumuncin wajen buɗa wa ɗan uwanka da taimaka masa, musamman wanda yake da buƙata da kuma tallafi. Shi yasa hadisi ya ce wa at'imu da'ama, ku ciyar da abinci. Sannan sai ya ce wa salil arham, ku sadar da zumunci. Wa sallu bil laili wan nas niyam tadkhuluna janna bi salam. Ku sadar da zumunci, sannan ku sallah da daddare, za ku shiga aljanna da aminci. To kaga mahallin shahid, tadkhuluna aljannata bi salam, dalilin sadar da zumunci za ku shiga aljanna cikin aminci da yadda Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu shine daga cikin falalar sadar da zumunci, ana gafarta zunubi mai sadar da zumunci. Kaga duk wani bawa musulmi burinsa a ce Allah ya yafe masa, ya yi rayuwarsa lafiya, ya gama lafiya, ya haɗu da Allah lafiya. To dalilin sadar da zumunci yana sa a gafarta zunuban mai yin wannan. Domin akwai wata rana ɗaya daga cikin sahabbai radiyallahu ta'ala anhu ya yana cikin tafiya, a tsakiyar hanyarsa sai Allah ya turo mala'ika a siffar ɗan adam, sai ya ce ya kai wani, ina kake so za ka je? Na ga kana ta sauri. Sai ya ce eh, ina so zan je wani gari ne ko wata unguwa ce in sadar da zumuncin ɗan uwana. To sai wannan mala'ikan ya ce ka shaida ni manzo ne daga Allah, mala'ika kenan, Allah ya gafarta maka kuma ya yarda da kai dalilin mai sadar da zumunci da za ka yi wa ɗan uwanka. Sannan abu na gaba shine daga cikin abin da yake falalar zumunci shine yana sanya albarka, a samu albarka da kuma soyayya ga juna na family din gaba ɗaya. In ana sadar da zumunci za a ƙaunaci juna. Kuma shi zumuncin ya kamata a gane cewa kamar da hadisi yake cewa laysa alwasil bil mukafi, ba wai mai sadar da zumunci shine wanda in aka masa ba ya yi mai biki kenan, kamar da mata suke yi. Idan wance ta kawo mun gudunmawa lokacin biki ko lokacin suna, ni ma ina ya tashi zan kai mata. Kun ga wannan ba shine sadar da zumunci ba. Sadar da zumunci shine wanda ya yanke ma zumuncin, ka sadar da zumuncin nasa. In an yanke, kai sadar da zumuncin, to shine cikakken mai sadar da zumunci. Wannan a taƙaice kenan daga cikin falalar sadar da zumunci. Sai nasiha da zan yi a kaina da sauran yan uwa gaba ɗaya da iyayenmu. Abu na farko, yana da kyau mu haɗa kanmu, sannan kuma mu so junanmu. Duk wani abun da yake na sharri ko kuma gilli ko faɗa ko gaba da sauransa a ajiye. Allah ya haɗa mu a igiya ɗaya ta tuta musulunci kenan. Dukkaninmu musulmai ne nan. Ko da an samu wani saɓani na rashin jituwa saboda shi ɗan ya shiga tsakani, to mu zubar da wannan dalilin albarkar wannan taro. Duk wanda baya shiri da wani, daga yau a je a shirya, domin rayuwa ba ta da tabbas. Akwai iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da abokanmu da sauransu, kafin wannan lokacin babu su. Shekara ɗaya ta wuce, shekara 2, shekara 5, shekara 10, shekara kaza, akwai wasu wanda muke tare da su amma yanzu babu su. Ya ishe ka ishara ka gyara rayuwarka, kar ka yi faɗa da kowa, duniya ba kuma bace. Ka zauna da ɗan uwanka lafiya, ka yi zumunci da shi, a yafe wa juna domin Allah ya yafe mana. Akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafi cewa da ta yi fasikanci, to akwai wani bawan Allah da ake ce masa Misbah, a gidan Sayyidina Abubakar yake cin abinci ake komai. To sai ya shiga cikin wannan jita-jita yaɗa cewa Nana Aisha ta yi wancan abu. To a take nan Sayyidina Abubakar ya rantse ya ce to wallahi daga yau na kore ka da gidana, ba zan sake ciyar da kai ba, ba ni ba kai.
Sai Allah ya saukar da aya: wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tul qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ya ce ya waɗanda suke ma'abota falala daga cikin ku suke rantsewa ba za su ciyar da makusanci ba da mabuƙaci, ku yi afuwa ku kau da kai, shin ko ba kwa so Allah ya yafe muku? A take nan sai na Abubakar sai ne masa afuwa, an dawo a ci gaba, a dawo a ci gaba, a dawo a ci gaba. Dalilin mai sauka ayar komai ya wuce. To ana son afuwa, mu zauna lafiya. Sannan kuma duk wanda muke da gaba da su ko da gilli ko wani abu, rashin jituwa ko an yanke zumunci, wani abu ya faru, a yi ƙoƙari a gyara, don ba a san gawa faru ba, kamar da Hausa suke cewa ko ta yi a shekarun nan za a rasa wasu a azumi, kafin azumi an rasa wasu, wasu an fara da su a gama da su ba, wasu bayan azumi, wani ran sallah ma an je sallar Idi aka yi jana'izarsu. Wannan yana da kyau mutane su lura. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a ci gaba da ƙoƙarta sadar da wannan zumunci duk lokacin da aka kira. Ina ba da shawara shugabannin wannan taro ko kuma wanda suka shirya wannan abun su yi ƙoƙari, kamar da dama an ɗauki attendance, za an zagaya da shi, wanda bai rubuta ba ya rubuta. Za a buɗe group na WhatsApp domin ci gaba da tattaunawa da kuma sadar da zumunci kamar da aka samu ci gaba a waya. Sannan kuma za a dinga sanar da wani abu muhimmi in ya taso a cikin wannan group din, an yi wani haihuwa ko bikin wani ya tashi ko an samu rasuwa da sauransu. Shine hikimar, domin yadda aka haɗa mutanen nan ba lallai ka iya haɗa su a lokaci ɗaya ba, amma idan akwai wannan group din ana ɗorawa kowa zai gani, wanda yake da waya, wanda bai da shi ma zai sanar da ɗan uwansa. To wannan ci gaba ne na rayuwa. Na fata wanda ba su zo ba a yi ƙoƙari da a tattaro su, a sa namba su, sannan kuma a gaya musu next taro da za a yi a nan ninka wannan. Muna fatan wannan mutanen da za su zo za su nan ninka wannan. Sannan shawara ta kusan ƙarshe shine ya kamata kamar da za a yi dama a gabatar da juna. Na san an tsara ko yana daga cikin abin da aka tsara, kowane gida su gabatar da kansu domin a san juna. Akwai wanda muka gaisa da shi wani lokaci ya ce bai sani ba. To irin wannan rashin sanin juna sai ga wani dan uwanka ne ma ya wuce, kamar masu bayani na da suka gabata sun sanar da cewa wani dan uwanka ne ma watakila yana wata ma'aikata ko wani waje, ka je wajen baka san shi ba, da ka san shi zai wuce maka gaba ya taimake ka cikin sauƙi saboda wannan zumuncin. Kuma kowa da irin fil ɗinsa a rayuwa, kowa na da muhimmanci, wani ɓangare kaza, wani ɓangare kaza, wani ɓangare kaza. To idan ya zamto zumunci an sami irin wannan, to sai ya zamto ana taimakekeniya da kuma taimakon juna gaba ɗaya. Abu na ƙarshe shine, duba da lokaci ya riga ya ja, shine a matasanmu maza da mata, ina ba da shawara da wanda suke yin karatu na zamani da na addini a koma a ci gaba da karatu, domin karatu shine hasken rayuwa, ma'ana ilimin hasken rayuwa ne. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? La yastawi. Wanda yake da ilimi da wanda ba shi da ilimi ba za su daidaita ba, kamar duhu ne da haske, kamar rayaye ne da matacce ko. To saboda haka a koma a ilimi, shine hasken rayuwa. Duk wani wanda kaga ya zama wani, ya zama ne dalilin albarkar ilimi. Kuma ilimin nan yana ɗaukar na addini ko na zamani. Rayuwa ba ta kasancewa sai da ilimi. Ba a taɓa samun ci gaba. Duk ƙasashen da suka ci gaba da ilimi suka ci gaba, dalilin wayewa da ilimi da sauransu. Shi yasa Allah ya ce: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummi ne, baya rubutu baya karatu, wahayi ake masa. Aka tura shi cikin al'ummar da ba su da ilimi, ba sa rubutu ba sa karatu, su ne sahabbai na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka tura shi, ya turo alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u, abubuwa marasa kyau na daga yaƙe-yaƙe da shan giya da faɗace-faɗace da sauransu. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su Qur'ani da sunna. Wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Alhalin a da sun kasance a ɓata mabayyani kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe shine shi kansa fiyayyen halitta, Annabi rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon wahayin da aka yi masa shine aka ce: "Ikra Yi karatu lokacin da ya je garin Hira yana bautar Allah, yakan yi guzuri na wata guda a wajen matarsa na Khadija da abinci da abin sha, sai ya je ya bauta kafin a turo shi a matsayin annabi. Lokacin da ya kusa da shekara 40, yana zuwa wannan kogon ya yi bauta Allah tsawon kwana 20 zuwa 30. To a wannan lokacin sai Allah ya turo mala'ika a sifarsa, ya ce ka yi karatu. Manzo ya ce ma ana biƙari, ni ba mai karatu ba ne. Sai ya kama shi, sai ya matse shi, sai ya sake shi, ya ce ikira, ka yi karatu. Ya ce ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Sai ya sake shi, ya matse shi har sau uku. To da ya sake shi shine sai ya karanta masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi guda biyar ɗin nan na suratul alaq ya karanta masa. Ana nuna muhimmancin ilimi da kuma cewa ilimi sai an yi gwagwarmaya, sai an sha wahala. Saboda haka kar mutum ya gaza, musamman yara masu tasowa da matasa, kan mutum ya ce ilimi akwai wahala. In aka jajirce aka yi ƙoƙari, wannan Allah zai taimake ka ya buɗa maka ƙwaƙwalwarka, musamman ilimi wanda yake zaka amfana da al'umma ka. Iyayenka abin alfaharin su ne, suna kwance a cikin kabarin su ne, kai musu addu'a, sannan ilimin kuma ya ci gaba da amfana da su. Sako na ƙarshe, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibn adam in qata anhu amaluhu illa min salas. Idan dan adam ya mutu, dukkan aikinsa ya yanke sai abubuwa guda uku. Na farko, sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, shine kamar a gina masallaci ko makaranta. Na ji labari wannan gida mai albarka suna na za su gina islamiyya, domin ne Allah ya kai ladan ga iyaye da suka rasu da kuma sauran al'umma wannan gida baki da wannan. Madalla da wannan, Allah ya tabbatar da wannan al'amari kuma Allah ya sa albarka a ciki. Yana daga cikin sadaqatin jariya a gina masallaci ko makaranta, za a ci gaba da ba da lada ga wanda ya assasa wannan ko gina ko bayan mutuwarsa. Abu na biyu, au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da mutum ya karantar ake amfana da shi bayan ya mutu, za a ci gaba da ma'ana ba wanda ya karanta da al'umma wannan ilimin ko yana kwance a cikin kabarinsa. A game da da wannan. Abu na ƙarshe shine awwaladin salihin ya da'u, ko ɗa na ƙwarai da mutum ya haifa ya bashi, ya bashi tarbiyya da ilimi, yake masa addu'a yana kwance a kabarinsa, to addu'ar za ta bi shi har cikin kabarinsa. To wannan muna fata kuma abin alfahari ne ga kowa ya ba ɗansa tarbiyya da ilimi, wanda in ya kwanta a kabarinsa ya kwanta lafiya, yana da mai masa addu'a. Saboda haka muna fata Allah ka taimake mu baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Tun daga iyayenmu da ƴan uwanmu da dukkanin ɗan uwa da aka rasa su, Allah ya sa aljanna muku masu, Allah ya yafe musu. Mutuwa an ta mu ta mu, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zanto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da muke ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sannan kan dukkanin al'ummar wannan gida da ma dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Wanda muke kan mana, wanda suke kan hanya ta daidai, Allah ƙara tabbatar da su akan hanya daidai. Wanda suka fanɗare suke hanya mara kyau, Allah ka dawo da su, Allah ka shirye su, Allah ka daidaita su. Sannan kuma duk wani alkhairi Allah ka sadar da shi a gare mu, duk wani sharri Allah ka kare mu. Allah ka nuna mana irin wannan taro mai albarka a shekaru masu zuwa masu yawa insha Allah. Ina kowa fatan alkhairi, Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum.
على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا. على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا. أهلا وحبا وتشريفا بمقدمكم بمدرسة هند أضحى السعد ألوانا.
Ana da wannan kan tsari.
Sai abu na biyu, shawara ta biyu shine kamar ɗazu ana jawabi haka, masu kyamarori da wayoyi sun zo duk sun tattara haka, sun tattare ba a gani. Ya kamata a ce shi ma an yi kwamiti wanda a ce ga iya wa'inda za su zo su riƙa ɗaukar hotuna da ko bidiyo ne. Idan da sun gama, sai a sa a cikin group.
A san gurin wanda za a je a nema.
Sai an san wajen wanda za a je a nema.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce takaitaccen shawara tare a nan.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Me kace?
A ka faɗi mana.
Okay. Wasu sun yi magana sun same ni haka a cikin.
Kai, salamu alaikum, da Allah ku saurara, ku saurara, alheri shi ake faɗa. Ko ba gaskiya ba? Yanzu nan ina cikin gurin abinci aka kirawo ni. Aka yi mun bayani, aka yi mun ishara, aka sai in sanar da gida gaba ɗaya. Alhaji Hudu, kasuwar magani, muna da fili a nan da muke tunanin za a gina Islamiyya. Ya ba da gudunmawar ₦500,000 domin wannan gini na Islamiyya da za a kasa za a yi. Sannan kuma Yahuza Goje shi ma ya ba da gudunmawar ₦300,000.
At-takbir!
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Allah ta'ala ya saka
Da alkhairi. Mun ga mun fara ganin fa'idar wannan taro tun daga yanzu. Saboda haka mun gode Allah ta'ala da ya azurta mu da tunani da kuma taruwa domin mu sada zumunci. To kun ga kaɗan daga cikin aikin zumunci. Yanzu nan Malam Mustapha ya yi bayani, ya ce idan aka haɗa zumunci to za a yi, Allah zai yalwata arziki a tsakankanin bayinsa wanda suka sada, kuma alheri da bukatun mu za su biya. To gashi kuma mun gani, alhamdulillah.
Kuma ƙofa a buɗe take daga yanzu zuwa har mu mutu, har 'ya'ya da jikoki. Duk wanda yake da tunanin ko yake da halin ya taimaka, ko ta ɓangaren ainihin gina islamiyya ko ta gina borehole, duk abin da yake na alkhairi muna nema, da ainihin tabarmin zama ma ko kuma kujerun zama a cikin islamiyyar, da duk abin da ake da buƙata, a ƙofa a buɗe take. Mai sisi mai taro, ba sai kana da 900,000 ko 20,000 ko 10,000 ba. Mai sisi da taro, mace da namiji, yaro da babba, in ka ga dama ma ka kawo ka ce bari kai wa iyayenka sadakatar jariya, ko kuma ka mace ta kawo su ce ta yi mijinta wanda iya so sadakatar jariya, ko kuma miji ya kawo ce yawo matarsa mai bin nan nasa sai Allah ya mata rasuwa sadakatar jariya. Insha Allah, a taƙaice wannan shine jawabi na tsumuwa ne na gigi, sai shi yasa na kawo abin magana da aka da ba ya haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Mai jawabi, ci gaba da jawabi. Mai jawabi, ci gaba da jawabi.
Ok, to yanzu abu na ƙarshe dai wanda zan yi magana a kai shine akwai yan uwana matasa da muka zauna haka muka ɗan tattauna a kai, sun kawo shawarar ya kamata a ce a cikin matasa da 'yan matanmu a ce a riƙa haɗa auren zumunci, ba a riƙa tafiya nesa a riƙa ɗaukowa ba. A cikinmu ya kamata a ce mun riƙa haɗuwa mu gano 'yan gidan malam wane, ko da mace ce ta ga wani namiji ya yi mata, ba kunya ba ne ba, ba wani abun nan ba ne, dan uwanta ne, ta zo ta ce ita wani gaskiya kai mu saboda kana da kirki, kana da dai wasu sharaɗai da ta gani a wajenta, ta ga za ka da iya auren ka ne misali. Ba abun kunya ba ne kuma ba wai girman kai ba ne dan mace ta gani namiji ta ce tana so.
Ai haƙuri, zan sake yin kutse. Kowa ya zauna inda ya.